Ayyuka da mai girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, ya aiwatar tun da Allah ya kawo shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamna daga watan Mayu 2023 zuwa yanzu, kusan shekara 3 da wata 1 da 'yan satittikai. A kimanin wannan lokaci, mai girma gwamna ya aiwatar da ayyuka har guda 1,508. Waɗannan ayyuka ne na kai tsaye da gwamnatin jiha take gabatarwa da kuma wasu na joint projects da gwamnatin jiha take gabatarwa, wanda daga cikin waɗannan ayyuka sun laƙume kuɗaɗe naira na gugan naira har naira biliyan 928 da ɗoriya. Daga cikin waɗannan ayyuka 1,508, gwamnati ta kammala guda 799, sannan akwai guda 709 da take aiwatar da su a yanzu haka. Baya ga wannan ayyuka guda 1,508, akwai kuma ayyuka da mai girma gwamna yake gabatarwa ta hannun 'yan majalisar dokoki na wannan jiha ta mai albarka, wadda aka fi sani da constituency projects, wadda wannan ma'aikata ta yi tattaki ta iya bibiya ta kuma zaƙulo har guda 619 wadda aka aiwatar tun daga watan June na 2023 har zuwa watan Disamba na 2025 da ya gabata. Wannan ma'aikata aikinta ne ka'in da na'in a kan bibiyar irin waɗannan ayyuka bisa mandate da doka ta Kano State Public Procurement ta bata, kuma bisa sahalewar mai girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Ba dare ba rana, insha Allah, wannan ma'aikata as main committee tana bibiyar waɗannan ayyuka. Waɗannan ayyuka za a iya raba su kusan kashi biyar. A kashi na farko, akwai ayyukan da suke na ƙara ƙawata birnin Kano ne. Mun sani birnin Kano birni ne mai tarihi, kusan sama da shekara 1100 da ɗoriya. Irin waɗannan garuruwa daidai ne a zuba kuɗaɗe biliyoyi a gyara su don su takara da 'yan uwansu sauran birane da suke faɗin wannan duniya ta mai albarka. Kaso na biyu shine abin da ya shafi hanyoyin nan masu hannu biyu, masu tsawon kilomita 5 da kuma solar street light a kansu, wadda ake aiwatar da su a cikin ƙananan hukumomi guda 38. Waɗannan ayyuka sun laƙume kuɗi har naira biliyan 118, wadda kawo yanzu an kammala a ƙananan hukumomi guda 18, kuma sauran 20 da suka rage, a quite a number of them, yawancinsu an kusa ana dab da kammala su. Sannan karo na uku shine ayyuka da mai girma gwamna yake aiwatarwa na ƙara wanzartar da tsaro na rayuwa da kuma dukiyoyin al'umma, inda ake gina local government division na Neighborhood Security Watch a cikin ƙananan hukumomi guda 36, wanda waɗannan ma mafi akasarinsu suna tsakanin kashi 90 zuwa 100 na kammala su, wanda waɗannan ayyuka sun laƙume kuɗi har naira biliyan 6 da naira miliyan 863. A kaso na huɗu shine ayyukan da ake yi musamman don raya karkara. Yana da kyau mu sani cewar a cikin titunan da ake yi a faɗin wannan jiha tamu, titi mafi tsayi kuma mafi tsada, including dukkanin titunan da suke cikin birnin Kano, wannan titi ba a cikin birnin Kano yake ba, yana karkara. Shine titin da ya tashi daga bakin gadar Madobi ya tafi Yako, daga Yako ya shiga Kiru, daga Yako ya wuce har kwanar Ɗangora. Kilomita 100 ne wannan titi, ya kuma ci kuɗi har naira biliyan 27. Babu wani aiki da yake sama da shi da fannin harkar kuɗi na kwangila. Wannan ire-iren waɗannan ayyuka da ake aiwatarwa a karkara sun laƙume kuɗaɗe har naira biliyan 397. Akwai kuma sauran ayyuka da ake gabatarwa wanda suka shafi samar da ruwan sha, a gyara matattar magudanan inda ake tara ruwa na sha, musamman Tamburawa, Challawa da Rano Rural Water Treatment Plant da other treatment plants da suke cikin faɗin wannan jiha tamu mai albarka.
Kuma sabbin dams guda biyar da ake assasa su da kuma irrigation scheme da ake ginawa, musamman na ɗan soshiya da ke ƙaramar hukumar Kiru. Wayannan da sauran supplies da ake yi na taki da sauransu na don inganta noma sun laƙume kuɗaɗe har naira biliyan 255. Waɗannan su ne ayyuka da mai girma.